Ga laƙanin sarauta. 'Yan uwa, ku kashe kunnuwa in muku bayanin waɗannan laƙanona, ko in ce wannan sirri mai suna sarauta. Wato wannan sarauta set ne, abu uku ne. Ga zobe nan, ga kwalli nan na fara ɗagawa, sannan ga turare. Wato wannan laƙani sarauta an sarrafa shi ne bisa ilimi da hikima. An sarrafa shi ta hanyar da ya dace. An sarrafa laƙanona irin waɗanda za su yi aikin da zan lissafa muku, saboda wannan taimako ne wanda mai ilimi kaɗai zai iya haɗawa, ba jahili ba. Wato wannan laƙani mai suna sarauta, da farko dai daga jin an ce sarauta kun sani kowa na ra'ayi da sha'awar sarauta. To wannan laƙani na sarauta shi farin jini abu na farko, kwarjini, ɗaukaka, hasken taurari, shiga zuciyar mutane, samun taimako. Wannan laƙani na sarauta za ka zama gamji shakallo duk yanda mutane za su har maganin irin miyagu da baki, saboda wannan kwallin laƙani ne, tsabar laƙani ne. Sannan wannan zoben shi ma za a masa aikinsa daban, ko in ce an masa aikinsa daban. Sannan aka zo aka sarrafa wannan turaren wanda shi ma wani laƙani ne daban. Gaskiya waɗannan laƙani, wannan laƙani mai suna sarauta laƙani ne wanda in dai mutum ya yi amfani da shi, to ko ɓangaren ma mu'amala na mutane ko kasuwanci ko aiki ko mu'amala, to yana taimakawa. Idan mutum ma ya bi ka da sharri zai koma kansa. Sannan ne duk za ka ga mutane suna sha'awar ka, suna farin ciki da haba-haba da mu'amala da kai. So da yawa za ka ga kowa ya ganka, za ka ga burinsa ku ƙulla mu'amala kuma ta alkhairi. Za ka samu alkhairai da farin ciki da taimako silar wannan laƙani mai suna sarauta, saboda an sarrafa shi daga kamfanin da aka saba.